Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadul halal ila Allah at-talaq. Mafi kin halak a gurin Allah shine saki. Saki a musulunci halak ne. Mace matarka ta maka wani abu na rashin da'a, ka rabu da ita ka auri wata, ba laifi ba ne ba. To amma kuma Allah baya so, dan a duk lokacin da aka yi sakin aure al'arshin Allah yana girgiza ne. Saboda haka in ba ya zama dole ba, babu wata mafita in ba sakin ba, to sai a ci gaba da haƙuri. Su mata daman haka Allah tabaraka ta'ala ya halicce, sai dai a yi haƙuri da su. Hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa istanabul kibra fa innal abdu la yazalu yatakabbaru hatta yaqulu Allah ta'ala li malaikatihi iktibu abdi haza min al-jabbarina. Ijtanabul kibra, ku guji girman kai, jin kai wani ne. Fa innal abda, cewa dai bawa, la yazalu, baya gushewa, ya takabbaru, yana girman kai, hatta ya qulu Allah ta'ala, Allah tabaraka ta'ala ya ce li malaikatihi, da mala'ikunsa, ukutibu abdi haza fi jabbarina, ku rubuta wannan bawan nawa daga cikin gagararrun bayi. Allah ya kiyaye. Rawa Ibnu Addi an Abi Amamata. Ibnu Addi ne ya rawata daga Abi Amamata. Yan uwa, za mu tsaya a nan. Muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya karɓi wannan ibada ta mu ta Ramadana, ya samu daga cikin yatattun bayansa. Allah ya samu daga cikin wanda Allah zai azarta da ganin Lailatul Qadari. Allah gafarta mana zunubanmu, ya taimaki musulmai da musulunci, ya kare kafirai da kafirci. Marasa lafiya na al'umma manzo Allah musulmi na gida da asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah tabaraka ta'ala ya kare mu da lafiya. Muna roƙon Allah ya raya mu yan ɗariƙar Tijjaniya, ya kashe mu yan ɗariƙar Tijjaniya. Dukkan addu'o'inmu na alkhairi muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya amsa, na sharri kuma Allah ya juyar da su ya su zama na alkhairi. Allah ya amintar da mu daga sharrin halitta. Wannan kashe-kashe na rayuka da ake fama da shi a ƙasashen Afirka, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya mana maganin su, ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwar arziki saboda albarkacin Annabi da Shehu Tijjani. Assalamu alaikum warahmatullahi. Hadisi na gaba yake cewa atuhibbu an yalina qalbuka, shin kana son Allah tabaraka ta'ala ya tausasa zuciyarka, wa tudurka hajataka, ya biya bukatunka? Arhamil yatima, to ka tausaya wa maraya, wa musaha ra'asu, ka shafi kanshi, wa adimhu min da'amika, ka ciyar da shi daga abincinka, ya lin qalbuka wa tudurka hajataka, sai Allah tabaraka ta'ala ya tausasa zuciyarka kuma ya biya bukatunka. Rawahu Dabarani an Abi Dardai. Ana wancan ayan Alquran da yake cewa allazina yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asila, ko inda Allah tabaraka ta'ala ya yabi Sayyidina Ali da Sayyida Fatimatu da yayayen su Hassan da Hussein, ko sun yi azumi na farko, iya abincin kenan za su ci, sai ga maraya suka ɗauka suka bashi. Na biyu sai ga ma'abocin hanya, wai dimuna dama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asila, sai ga maraya, sai ga dan tafarki, sai kuma ga miskini, dukansu a jere suka zo. Su sai na Aliyu suna kai azumi, ɗaya daga cikin wannan zai zo ya bara, sai na Aliyu haka za su haƙura su ɗauka su bai, sai da suka yi kwana 3 ba su ci komai ba. Ahlul baitin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zama sharifi ta wannan tsatsan ya fita. Yanzu dan Allah, sai na Hassan, sai na Husaini, sai da Fadima, sai na Aliyu, menene ban samu ba, walau a duniya walau a fadar Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ba mu ikon kwatantawa, dan ba za mu iya kamar nasu ba. Ka kai azumi, kana ka aje ruwa za ka sha da ɗan dabinon ka, iya shi kenan ka mallaka, ka je almajiri ya ce allazi wahidi matafiyi ne ni, a taimaka min da abin da zan ci, ka ɗauka ka bashi. Kai, wannan matsayi ne irin nasu. Allah ba mu ikon kwatantawa. To yanzu mutane ba wasu su na marayun makwaciya suke, balle ma su cire nasu su ba su. Allah kiyaye, Allah ya tsarkake mana zuciyarmu. Hadisi na gaba yake cewa ittaqillah, ku ji tsoron Allah, wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ku wulaƙanta da kyakkyawan aiki komai kankanta sa kyakkyawan aiki, to kada ka wulakantar da shi, ka yi shi. Walau an tafarq min dalwika fil ina'il mustasqi, kai koda ka ɗebo ruwa ne da guganka a cikin rijiya ka zuba a ƙwaryan mai sha, mutum ya zo ya ce samu ruwa an sha, ka jawo ruwa a cikin rijiya ka zuba mai, ko to koda da wannan ne kada ka ɗauke shi ba wani aiki ba ne mai muhimmanci. Wa an talqa akaka, ka riski dan uwanka musulmi, wa wajhuka ilaihi munbasidin, kana mai yalwar fuska a gare shi, kada ka haɗu da mutum kamar take fuska kamar an aiko ma da mutuwa.
Wa iyaka, a hirɗinka, wa isbali izar, da sakin kwarjalle. Izari, abin da ake kira izari, kamar idan mutum ya je umara ko hajji, wannan zanin da ake ɗaura a fari, to irin shi da babu wannan, babu sutura irin ta yanzu, a lokacin irin shi ne sutura. Fa inna isbali izali min al-bakhilati, cewa dai sakin kwarjalle yana daga tabewa. Wala yuhibbuhu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala baya son shi. Wa in imru'uka shatmuka wa ayyaruka bi amrun laysa fika fala tu'ayyirhu. Manzala sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya aibata ka, ya zage ka da aibin da baya tare da kai, fala tu'ayyirhu, to kai kada aka aibata shi, bi amrun huwa fihi, da al'amarin da ya kasance a cikin sa. Misali, mutum ne ka sani, misali an taba kama shi yayi zina ko yayi sata, sai kuma ya koma gefe ya haɗu da wani yana zagin ka, yana aibata ka, sai ka ji, to ka ƙyale shi. Kada ka ce ai kai ma ka taɓa yin kaza, ko kuma shi ma ya taɓa yin kaza, ai shi ma ya taɓa yin zina, ko kuma ya taɓa yin sata. Wa ba'ahu yakunu wa baluhu alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka ƙyale shi, bala'insa zai kasance a tare da shi, wa ajruhu laka, lada kuma zai kasance a gare ka. Wala tusabbanna ahadin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ka zagi kowa. Wannan shine musulmi na gari. Kada ka kuskura kai ta zagin mutane, ba a zagin kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi, a cikin wannan muktar hadisi yake cewa duk wanda ya zagi musulmi yayi fasikanci, wanda ya zagi ma'abocin ilimi kuma matarsa ta saku saki manisanci. To ga yanzu ƴaƴan shegu barkatai, to mutum zai fito ya busa sifika ya zagi malamai, musamman na ɗariƙar Tijjaniya, ka taɓa manya-manyan waliyan shehunai, ka fito ka faɗi magana mara daɗi a kansu. Shi yasa za ga gane ƴaƴayensu su ne suke kashe su. Allah kiyaye, Allah mana muwafaka, Allah kula mana da harshen. A hadisi na gaba yake cewa ittaqullaha wa adilu baina auladikum. Allah ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku. A wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukan ku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku kan abin da ya ba ku kiwo. A ƴaƴaye suna da haƙƙi akan iyayensu, ba wai iyaye ne kaɗai suke da haƙƙi akan ƴaƴayensu ba, a'a, su ma ƴaƴan suna da haƙƙi akan iyayensu. Allah zai tambaye ka yaya ka zauna da ɗanka, ka cutar da shi ko baka cutar da shi ba. Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu mahariba takum a'budan nasa. Ka guji dukkan abin da Allah tabaraka ta'ala ya haramta, sai ka zama mafi tsantsenin nan na mutane. Warda bima qasama Allahu alayka takun aganan nasa. Ka yarda da abin da Allah ya kaddara da shi a gare ka, sai ka zama mafi wadatuwar mutane. Ka yi rayuwa irin ta matsayinka. Abin da yake wahalar da mutane yanzu a wannan zamanin shine kowa bai san matsayinsa ba, kawai rayuwar matsayin wani ake yi. Wane yana da gida kala kaza mai daraja kaza, yana da mota, yana sa riga ta alfarma, yana cin abinci na alfarma, ni ma sai na yi. To wannan rashin yarda da abin da Allah ya kaddara shi ne a gare ka. Wasin ila jarika takun muminan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka kyautata zuwa makocinka, sai ka zama mumini. Makoci na gurum ne na WhatsApp makoci ne, a'a, makoci ne na gida, wa makoci ne ko da mota ka hau, a ce za ka hau mota nan da minti 1 za ka sauka, to wannan makocin da ka haɗa makotakan mota da shi, wajibinka ne ka kyautata mai. Idan ka zalunce shi, ba sunan ka mumini ba. Wa ahib lin nas ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sowa kanka abin da kake so wa mutane, sai ka zama cikakken musulmi. Wala tuqsuru dahika, da kada ku yawaita yawan dariya, fa inda kasaratu dahika tumitul qalbi, domin yawan dariya yana kashe zuciya, mutum yana zama imaninsa yana raguwa. Rawa Imam Ahmad an Abi Huraira. Imam Ahmad ne ya rawaita daga Abi Huraira. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu da'watul muslim fa innahum laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ku ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Kada ka zalunci mutum, ka cuce shi, ka ci amanarsa, ka sa shi aiki, ka hana shi kuɗin shi. Wannan zalunci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku guji wannan, domin me? Addu'a wanda aka zalunta tsakaninta da Allah babu hijabi. Ko da kafiri ne, in ka zalunce shi, tsakanin addu'arsa da Allah ba hijabi, Allah zai amsa masa, domin abin da kai zalunci ne. Allah ya kiyaye. A hadisi na gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqullaha haythu ma kunta, ku ji tsoron Allah a duk inda ka kasance. Ka sani in a daki ka shiga ka rufe, to Allah yana tare da kai. Wattabi sayyi'atal hasanat tamhuha, ku bu mummunan aikin ku da kyakkyawan aiki, sai a goge ta. Ma'ana idan ka aikata wani zunubi, to kai istighfari. Wa khaliqun nasi bi khuluqi hasani, Ku yi mu'amala da mutane da kyakkyawar mu'amala. Rawu Dabarani an Abi Zarin. Dabarani ne ya rawaice hadisin daga Abi Zar. Hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah, wa sallu khamsakum, ku sallaci sallolinku guda biyar, wa sumu shaharukum, ku azumci wajen ku na Ramadana, wa addu zakata amwalikum, ku ba da zakar dukiyarku, tayyibatin biha anfusakum, tsarkakakkiya wannan da take a gare ku, wa di'u za amrakum, ku yi biyayya ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku umarni, ta da kullu jannata rabbikum, sai ku shiga aljanna Ubangijinku. Rawahu Hakim an Abi Hamamata. Hakim ne ya rawaita daga Abi Hamamata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku guji kardadan mumini domin yana kallo ne da hasken Allah. Ma'ana idan aka ce kardado, kamar mumini ya ce idan kaza fa zai iya faruwa a shekarar nan, za a iya samun kaza. Misali a ce Allah kiyaye, misali a ce a shekarar nan ai za a samu fari, Allah kiyaye misali, ko kuma a ce a shekarar nan za a samu ruwa insha Allah ta'ala da yalwar arziki. To idan ka ji mumini yana faɗar haka, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku guda, abin zai iya faruwa. Hadisi na gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ittaqu da'awatul mazlum, ku ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, fa innaha tahmilu al-gamami, domin tana tashi ne ta tafi zuwa ƙarƙashin al'arshin Allah. Ya qulu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yana ganin ta, zai ce wa izzati, na rantse da girman zati na, wa jalali, da jalalata, la ansurannaka, wallahi sai na kwatan maka haƙƙinka, sai na taimake ka, walau ba da hina, ko da bayan shekara 1000 ne. Kada ka kai zalunci yau kana nan lafiya, kai zalunci gobe kana nan lafiya, to ko da bayan bayan ka ne sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya lalata su. Domin shi a gurin Allah da kai da jikanka duk ɗaya ne. In ba haka ba, a lokacin da Annabi Musa da Sayyidina Khadiru aka yi tafiya, a Sayyidina Musa suka sauka cikin gari suka nemi taimako, mutanen garin suka ki saukar su. Sun zo za su fita, sai ga katanga za ta faɗi, sai Sayyidina Khadiru ya ce mu tsaya mu gyara wannan katangan. Sai Sayyidina Annabi Musa sai ce a yaya mutanen da suka ki saukan mu, sannan za ka ce mu tsaya mu gyara musu katanga? Sai bayan sun tafi, su daman ya kafa Annabi Musa sharaɗi kafin tafiya cewar da abin da ya kada ya tambaye shi, ya tambaye shi kuma har sau uku. Saboda haka sai ce haza firaqun bayni wa bainak sa'unabbiuka bi tawil ma lam tastati alayhi sabra. Sannan sai ya bashi labarin ai wannan katanga da za ta faɗi, su wannan yaran kakansu, wasu malaman tafsiri suka ce kakansu ma na bakwai shine zama mutumin kirki. Saboda haka dan uwa, idan ka aikata zalunci zai bibiyi zuriyarka tun da kanka hakan zuriyarka. Sannan idan ka aikata abun kirki tun da kanka hakan zuriyarka. Ya ishe mu ishara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa ta aminci tare da mutane. Yanzu kana ganin mutum aka ce wannan sharifi ne, jinin manzon Allah ne, sai ka ji in dai kana da imani kana ganin girman sa, kana so ka hidimta masa. Misali nan kusa mu ce gashi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ko da su Maulana Shehu Gibrima, Allah kara musu yarda, ko da su Shehu Atiku Sanka, ko su Shehu Tijani yan mota, ana cewa wannan gaji kansu, sai ka ji kana son shi, sai ka ji ai daga babban gida ya fita, sai ka rinka ganin girman shi ko saboda mai kakansa ya aikata wani aiki na gari. To dan uwa, kai me yasa ba za ka so ka zama hakan ba? Lallai uwa, mu aikata aiki na gari dan bayan mu te kyau. Ko ba bayan ka ga ɗanka aka ce dan wane ne, kai mutumin kirki, masoyin manzon Allah, kai wannan akwai hidima, ai da daɗi. Kana kabarin ka za ta tashe ka ce tashi ka ji abin da ka aikata a duniya. Haka ne idan zalunci ko wani mummunan aiki ka aikata. Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu zulma, ku guji zalunci, fa inna zulma zulmatin yawmal qiyamati, domin zalunci duhu ne ranar alkiyama. Idan mutum azzalimi ne, ranar lahira zai tashi dindin baya ganin komai, duhu. Wattaqu shuhha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku guji san kai, fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum, domin san kai shine ya halakar da mutanen da suka gabana gabaninku. Wa hamala ala an safaku dima'ahum, aka dora su akan zubar da jinanansu. Wastahalu maharimahum, suka halatta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta musu. To yanzu menene ba a yi a wannan zamani? Ana ta zubar da jinanan musulmai, ba su ji ba, ba su gani ba, ba dan wani abu, dan san kai kawai, dan son zuciya, dan cimma wani manufa da wani muradi na rayuwar duniya, ba na lahira ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Rawahul Muslim, Muslim ne ya rawace wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a bi ni'matillahi shukran, ka faɗi ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma godiya ne.
Wa tarkuha kufran, ka ki faɗa kuma kafircewa ni'imar Allah ne. Wa man la yashkur qalilan la yashkur kaseeran, hakika duk wanda bai gode wa kaɗan ba, to ba zai gode wa mai yawa ba. Wa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, hakika duk wanda baya gode wa mutane, to baya gode wa Allah. Wa jama'atu rahmatun wa firqatuhu azabun, jama'a rahama ce kuma kaurace mata azaba ne. Rawahul Baihaqi, Baihaqi ne ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce atani min Allah wal ajlatu min ash-shaytan. Sannu sannu, bi a sannu daga Allah ne, gaggawa kuma daga shaydan ne. Da abin da zaka ka bi a sannu a sannu. Rawahul Baihaqi an Anas, Baihaqi ne ya rawaita daga sayyidina Anas bin Malik radiyallahu. Hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isnani la yanzuru Allah ilaihi ma yawmal qiyamati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum biyu Allah tabaraka ta'ala baya kallon su da idan rahama ranar alkiyama. Qati'ur rahimi, wanda ya yanke zumunci, wanda ya wajara so'i, da mummunan makoci. Allah ya raba mu da mummunan makoci. A Maulana Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu warda wa annabi yamin, da akwai wani makocinsa mai kuɗi ne lokacin nan. Idan aka yanka, duk sati gidan shi ana yanka sa. In aka yanka sa, sai ya ɗebo tumbin, sai ya zo gidan ƙofar gidan Shehu Atiku ya zazzage, ya sa a zazzage. Almajirai za su yi magana, sai Shehu Atiku ya hana, sai ya ce ku rabu da shi. To sai da ta kai ta kawo, Shehu Atiku ne cinsa, Shehu ne shansa, da shi da iyalinsa gaba ɗaya dukiyar ta ƙare. Mutane har yanzu abin da ba su fahimta ba, suna zaton wai idan an taɓa malami, musamman na ɗariƙar Tijjaniya, suna zaton ko wani jifa yake ko wani abu. Duk malamin da kaga yana jifa, ko da yana lazumi da wazifa, ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne ba. An yi masa salbu bai sani ba. Kawai da yana lazumi da wazifa ne, amma ba sunansa ɗan ɗariƙa ba. Malami tantagarya na ɗariƙar Tijjaniya, ko da za ka kashe uwarsa da ubansa, wallahi ba zai ɗauki carbi ya ce zai maka mugun abu ba, baka isa ba. Lakin kawai Allah yana kishin su. In dai za ka taɓa su, to Allah zai taɓar da kai. Kuma matsalar guda ɗaya, idan ka taɓa waliyan Allah, ba wai taɓewa iya nan duniya ba. Da yawa mutane suna ɗauka wai taɓewa mutum ya talauci. A'a, da akwai wanda taɓewa mutum ya talauci, to shi kuma ɗan ƙaruna fa, wanda ba taɓa mai kuɗi zamaninsa ba, ba taɓa mai kuɗi irinsa ba, kuma taɓaɓɓe ne. To saboda haka idan ka taɓa waliyin Allah a nan duniya, za ka taɓe, abu na farko, ma'ana za ka yi mummuna cikawa. Sannan a ranar lahira sakamakon ka wutar jahannama. Sannan zan yi amfani da wannan dama in kira ga 'yan uwa, wallahi dukkan wanda suke zagin waliyai ko suke cikin wannan ƙungiyar ta zagin waliyai, wallahi al'azimu sai Allah ya kona su. Dalili da yasa baka yi rayuwa da manzon Allah ba, amma saboda jahilci da hauka da dabbanci ka rasa wanda zaka taba sai mahaifan manzon Allah. Baka yi rayuwa da Shehu Tijjani ba, saboda jahilci da dabbanci ka rasa wanda zaka taba sai Shehu Tijjani. Baka yi rayuwa da Shehu Ibrahim ba, ba ku yi cinikayya da shi ba, ba ku yi zama guri ɗaya da shi ba, amma ka rasa wanda zaka taba sai shi. Saboda haka yan uwa, musamman masu sa karatuttukan yan izala, mun fito ƙararan gaya muku a status, ku bari. Wallahi almar'u ma abana ahabba, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, mutum yana tare da abin da yake so. Wanne kalma ne mai daɗi ya faɗa wanda malaman ɗariƙar Tijjaniya ba su faɗi wanda ta fita ba? Allah ya kiyaye, ya kamata a gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi. Hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isnani ya'ajjaluhuma Allahu fid dunya. Mutum biyu Allah tabaraka ta'ala ya baya jinkirta musu a nan duniya, ma'ana tun a nan duniya Allah tabaraka ta'ala zai fara wulakantar da rayuwarsu. Na farko albagiyu, wato marowaci. Marowaci tun a nan duniya Allah yake nuna mai ƙarshen sa, sai ya talauce ya ƙare ba shi da komai. Wa uququl walidaini, da mai saba wa iyayensa. Duk wanda yake saba iyaye, ƙarshe za ga ya mutu mahaukaci mahaukaci, ba zai mutu ba sai kwakwalwarsa ta samu matsala. Wani hana la zalika min shahidin. Da akwai wani, duk wanda yake tsakanin Kurna babban layi zuwa duniya yan garuwa, da akwai wani alhaji, Alhaji mai oda ake ce mai, ya haukace. Yana daga cikin wanda suka biya iyayensu nonon su wanda suka shiga ƙungiyar izala. Ya sai nono wai ya je kai uwarsa, wai ga nonon da ta shayar da shi. To ƙarshe ina ga bai fi kamar shekara ɗaya haka da rasuwa ba, yanzu ya mutu baya raye. Wanda ya ishe mu ishara, dukkan wanda ya kuntata wa iyayensa, wallahi yan uwa ba zai mutu da hankali ba. Allah ya kiyaye, Allah mana muwafaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa man salla lailata rabi'ata min shahrin ramalanu, wanda ya salla dare na huɗu daga cikin watan Ramalanu, arba'a raka'atin, Raka'a huɗu, sallama biyu. Ya qara'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab marratan, a cikin kowace raka'a a karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Wa qul ya ayyuhal kafiruna salasa marratin, qul ya ayyuhal kafiruna ƙafa uku. La yaqumu min maqamihi hatta yaghfira Allahu dhunubahu kullaha. Ba zai tashi daga nan inda yake ba sai haƙiƙa Allah gafarta zunuban shi gaba ɗaya. Wa kataballahu lahu sawabu zahid, Allah zai rubuta mai lada ta ma'abuta tsoron Allah. Sun mai ƙara'u ya Wahabu ya Wahabu mi'ata, in an ƙari daga zanna ya Wahabu ya Wahabu ƙafa 100.